Kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ina muku barka kuma da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Muryar Matasa. A yanzu ma zauren namu yana ɗauke da babban bako wanda idan muka shiga cikin tattaunawar za ku je ko wane ne. Da farko bako, muna ma barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan zauren.
To, barka da Pinnacle Radio.
Ta masu kallo za su so su ji menene sunan bakon da muke tare da shi.
Da sunana Junaidu Ɗahiru Wasagu. Kuma fagacin Wasagu.
To, sai ɗan takaitaccen tarihinka.
To, da farko dai na yi makaranta a garin Wasagu a 1987. Na ƙare 1993. Na je na ƙare a Kanta Unity College Argungu a 1999. So daga nan na zo a Polytechnic Birnin Kebbi. Na yi karatun diploma a business daga 2005 zuwa 2007. Daga baya kuma na yi karatun public administration daga 2010 zuwa 2012. Kuma na yi HND 2012 zuwa 14 ɗin nan.
To madalla. To kasancewa yanzu.
Sannan na yi service a Gombe a 2016-17.
A nan matakin ya tsaya kenan? To shi kenan, bari mu fara da fannin tsaro, kasancewa a yanzu muna fama da matsalar rashin tsaro. To wani tsaro kuke da a nan yankin naku na Danko Wasagu?
Eh to, gaskiya yankin da na fito sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A sanin kowa ne a Danko Wasagu muna fama da matsaloli na rashin tsaro, wanda saboda muna da iyakoki da jihar Zamfara, kuma muna da iyakoki da jihar Neja can wurin Karambana. So gaskiya muna da matsaloli na tsaro sosai. Kuma a halin yanzu a jihar Kebbi ban san ƙaramar hukuma da aka maye baya ba ta tagayyara ta samu matsaloli na ci gaba wai na ci baya game da harkar tattalin arziki irin Danko Wasagu. Saboda misali mu manoma ne, ba mu da sana'a da ta yi noma a Danko Wasagu. So noma shine is our main occupation, shine babban in fact business da muke yi a can wurin. So saboda haka mu wa'annan bandits ɗin ba su bari mai noma. So tattalin arzikinmu ya ci baya. Yanzu kai misali a ɓangaren Bena, akwai wani gari ana ce mai Mahaye, akwai Malekaci, akwai Marhe, akwai Musuru, akwai 'Yan Maitaba, duka wa'yan garuruwan ma sun tashi.
Subhanallah.
Sannan ita Karambana da wajen Sawaɗe da muke da iyaka, kullum on daily basis cikin ɗaukar mutane ake da biyan ransom. Saboda haka a area mu duk ga wata akalla ana iya biyan ransom na miliyan 50. Kin ga an ta gayyara mu.
To babu wani yunkuri da gwamnati ta yi ne game da shi wannan al'amari?
Eh to, kin san ba mu cewa gwamnati ba ta yi yunkuri ba. Amma abubuwan da aka yi mana ya kamata a ce gwamnati abun da ta yi ya fi abun da take yi yanzu. Misali, ya kamata iyakokinmu da ke da iyaka da Zamfara inda babu tsaro, ya zama na an tabbatar da an samu mutanen da za su an kai mana jami'an tsaro da za su tsaro wayannan wurare. Ya kamata a ce iyakokinmu da ke iyaka da Niger, a ce an kai mana waɗanda za su tare waɗannan iyakoki, ya zama na waɗanda baƙin haure da ɓarayi ba su riƙa shigowa mu ba domin su hana mutanenmu yin wannan harkoki na noma. Domin kusan noman mu shi ke ciyar da Sokoto da Nijar. Duk wanda ke wannan area daga wurin mu ake ɗauko abinci. So kin ga an ci baya. Kuma mu wannan abun da aka yi, wannan harkar tsaro da ake gwamnati ake ganin ta ɗauki mataki, mu wannan abu bai gamshe mu ba. Don yanzu na ce ki je 'Yan Maitaba, in mutum ya ce miki akwai tsaro, yanzu na ce ki je 'Yan Maitaba, ko wani jami'in tsaro ko wani sanata kamar irin su Bala da suke cewa akwai tsaro, in ni ce je 'Yan Maitaba bai zuwa. Akwai Ɗan Kaɗe, garin su Bala ne, in ni ce je Ɗan Kaɗe yanzu bai zuwa. Babu tsaro kuma babu kuma mutum bai zuwa can. Akwai Unashi, gidan mai na sojoji yanzu haka suna cikin gidan mai na Unashi, ni ba da suna abun ga mutum bai zuwa wurin nan, bai kuma tsallakawa ya je abun nan, ya je a kawo, wanda shine boda da nan wurin babu tsaro. Yau mutum yana ji yana gani bai zuwa wurin nan, babu hanya, babu tsaro. Kuma sunan muna da mai wakilci mu, dan garin mu, dan asalin Wasagu, Sardaunan Wasagu, Bala Ibn Na'Allah.
To amma kana ganin bai wani yunkuri akan shi wannan matsalar ba ne?
Eh to, ba a cewa bai yunkuri ba.
To.
Saboda shi yana da kyau ka yi ma mutum adalci. A Bala ya ɗan taɓuka, amma ba yin gina a ce an yi gina za a samu mu mutane tsaro, a yi police station da sauransu ba. A an yi deploying ma'aikata. A'a, mutane an zo an zauna community, a yi irin local vigilante, yan sa kai ake ce musu komi, a yi yan sa kai ko kuma community waɗanda za su riƙa kula da baƙin haure masu shigo da hici waɗanda ba su da gaskiya. Ya zo an yi wannan, ya sa an yi, ya yi funding, ya taimaka, ya sai ababen hawa, wani gudunmawa ya ba su don a abin ga. Kin ga mu shine damuwar muke ganin babu wakilci a matsayin shi na ɗan gari, ɗan ƙasa, haihuhen gari. Saboda ni Wasagu nake ta aka yi shi, duk yan uwa ne ba wanda bai san ba wanda ban sani ba. Saboda haka muna ganin kamar matsalar mu tashi ce game da tsaro. So gaskiya muna ganin rashin hoɓɓasa shi yadda ya kamata, amma ba mu cewa bai komi ba.
Kamar yadda kai magana cewa shi Sanata Bala Ibn Na'Allah ya kamata a ce wani hoɓɓasa akan shi wannan matsalar tsaron. Ba ka ganin cewa an ce hannu ɗaya bai ɗaukar jaka, ya kamata a ce an haɗa ƙarfi da ƙarfe ne wurin shawo wannan matsalar tsaron?
Eh, ya kamata a ce an haɗa hannu da ƙarfe wurin shawo matsalar tsaro. Mun san matsalar tsaro ba shi ɗai ya kamata a ce shi ɗaya na ya kai ƙarshen ta ba. Amma mu abin da muke ganin laifi shine shi a ɗan haifafen garin Wasagu. Kuma shi ya fi kowa cancanta a matsayin shi na ɗanmu, ɗan Wasagu, Sardaunan Wasagu, wanda yake duk kusan kowa ɗan uwan shi na nan. Muna ganin kaman irin yadda ya kamata ya hoɓɓasa, ya nuna damuwa, ya nuna alhini. To ya kamata a ce abun ya fi haka nan. Saboda yau da nake miki magana, idan ya ce ya san Musuru, a matsayin shi na wakili ya faɗa miki ne, bai san Musuru ba. Idan ya ce ya je Mai Rairai inda abun ya faru, bai je ba, ban kuma san wanda yake tura ba. Ban kuma san gudunmuwar da aka yi musu ba. Idan aka ce an je Mun Haye, bai san Mun Haye ba, bai je ba, sai ran da ya je da gwamna. Idan aka ce Ɗan Layi, wuri ne wanda yanzu haka in mutum ya yi gaddama in yana iyawa ya je, ɓarayi sun mamaye garin, iyaka da Karambana. So waɗannan su ne cikin abubuwa da ke damuwa. Akwai garin da ake ce ma Auda, Wasagu ne. In ka wuce Tudun Bici. Yanzu haka can garin bai zaunuwa. Ko yaushe sai an ɗauki mutane kuma an biya ransom. Akwai wani Alhaji Ali, yaron mu ne, miliyan 3 ya biya. Yanzu haka yana nan ya dawo cikin garin Wasagu. So kin ga waɗannan abubuwa da muke gani, ba mu taɓa ganin ya addressing ɗinsu a national level ba game da abubuwan da ke faruwa na harkar tsaro.
Amma baka tunanin cewa masu bibiyar wannan shiri za su ga cewa kamar kasancewa kana ɗan adawa ne kake irin wa'annan furucin?
A to, ai ni ba ɗan adawa ba ne. Ai yanzu misali, a matsayina na ɗan garin shi, ɗan uwan shi, in zai hito a takarar da na ga ya cancanta in zaɓe shi, zan zaɓe shi. Amma ni na rena hoɓɓasar da ake da gudunmuwar da ake bayarwa game da tsaro a matsayin muna ganin shi wakilinmu ne, kuma muna ganin sauran wurare irin wannan, irin Borno, akwai wanda ake ce ma Ndume, irin wani sanata na nan Smart Adeyemi, ɗan Kogi ne, kuka yake garin su bai tashi ba, amma wannan garin su ya tashi. So ni ina ganin kamar matsalolin sun hi damun su in na zaɓe ne. Saboda yau da an ce an yi amendment na zaɓe ko wani abu da zai shahi abin da zai sa dawo sanata, ya yi damuwa da shi bisa ga rayukan al'umma da ake kashewa on daily basis. Saboda ni ban ga wasu matakai masu gamsuwa da aka ɗauka ba daga gare shi a matsayin mu na 'yan ƙasar shi, saboda ai ba shi da ke wakiltan ba. Abin da ya sa muka fi ganin shi saboda shi a ɗan mu, ɗan garin mu, shi ya san zahin mu. Duk wani wanda zai faɗi wata magana game da shi, mu mun yi shi sanin ko shi wane ne.
To a gurguje, wani kira za ka yi gare shi?
Kiran da zan yi gare shi ne, don Allah ina so a yi amfani da ga kafa ta sada zumunta a faɗa mai cewa ga ƙorafe-ƙorafen mu. Na farko dai, in mun je gida ne ba ka iya ganin shi, a yi magana da shi. Na biyu, wuraren da muke da matsala bai tafiya ya gane su. Waɗanda ke ba shi labarin abin da ke faruwa, a faɗa mai abubuwan da ke faruwa a wannan yankin, matakan da suka ce an ɗauka ko suke ce an ɗauka ba ɗauke su ba. Na lissafa miki garuruwa waɗanda suke da matsalar tsaro, waɗanda yanzu haka mutanen ba su cikin garuruwan nan. Idan wanda ya faɗa mai cewa waɗanda garuruwan da ni faɗi ƙarya ne, ta yi garin nan ya dibo, shin mutanen nan suna nan suna kuma da tsaro ko ba su da shi? Saboda haka waɗannan abubuwan muna so don Allah muna jan hankalin shi a matsayin shi na masu doka, to su ɗauki mataki A matsayin shi na ɗan uwanmu ɗan gari, don Allah ya ɗauki mataki domin waɗannan wuraren za a nakasa tattalin ci gaban arzikinmu, wanda yake sanadin haka da yawa wanda ɗan wasu zai koma gida ne ya tare don bai da abinci, gwamma ko kai mu mutum hanyar abinci, gwamma a koya ma kamun ki da baka ki. So muna fata insha Allah kila zai gyara.
To madalla, mun gode. To bari mu rufe da wannan tambaya ta ƙarshe. Ko me zaka ce game da titin da aka shimfiɗa muku a nan hanyar ta?
To gaskiya a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP kuma riƙaƙƙe, na yi murna, na yi farin ciki. In fact, game da al'umma ta komi ina yi, ba PDP ina ma ya ko APGA ina yi game da jama'ata. So wannan titi wani titi ne na tarihi, abu wanda yake da muhimmanci gare mu a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP. Abu ne da ba za mu taɓa manta tarihin shi ba da wasu, domin shi ne mun yi complain ga gwamnatin jiha, mun yi ma Bala Na Allah da ɗan gari, mun yi ma ɗan majalisa da aka yi wa garin nan. In fa ɗan majalisa mu ma na jiha sa kuɗin aiki ya canyi su, yanzu haka muna record. So saboda haka wanga titi da Honorable Kabiru Tukura ya muna ya gama da al'umma wasau gaba ɗaya. Ina tabbatar miki idan Kabiru Tukura ya to takara, ya sake tsaya takara, na tabbatar daga zaɓen shi duk ɗan Wasagu ko jam'iyyar PRP ya tsaya zai jewa mai ƙuri'a. Domin me? Domin a titin nan in aka ɗauki mara lahiya za a kai shi asibiti. Titi ne wanda ta minti guda ce, biyu, uku. Ana iya awa guda ba a kai asibitin nan ba. Saboda haka aiki ne wanda a tarihin Wasagu babu wata gwamnati daga 2015 zuwa yau wadda ta yi titin da ya kai wannan muhimmanci, titi wanda ya ci kuɗi nagartacce wanda ake yin shi to standard irin wannan titi na asibitin Wasagu. Kuma mutanen Wasagu ba za su manta shi ba, ba za su manta ni ba a tarihi, saboda ci gaban da wannan titi ya kawo, ya kai ƙarshen matsaloli na al'umma Wasagu, wanda har abada ita wannan layin an cin mu an wannan biyan buƙata. So abu nan za mu sai godiya, domin dan garin mu sanata bai ba, dan majalisa mai wakilta mu shi kuɗin ma aka sa ya canye. So kin
To a matsayinka na matashi, wace gudunmawa ka ke ba wa matasa?
To alhamdulillahi, a gurguje, a matsayina na matashi na ba da gudunmuwa ta fannoni daban-daban. Na farko, a foundation ita ta Junaidu Wasagu Foundation a Wasagu ko Danko Wasagu zance. Ina da graduate wanda ya kare NC, wanda ya kare digiri mutum 47. Ina da wanda ya NCE daga 20 daga 2015 daga 20 daga 2011 zuwa 2015, ina da wanda ya NCE ya yi mutum 50 a garin Wasagu.
Kuma duka ka ɗauki nauyin?
Kuma ni ne ɗauki nauyin su. Ina da diploma holders sun yi mutum 30. So saboda haka a fanni na sufuri na layin da za a yi jigila ko ba da motoci a Danko Wasagu, na ba da mota 17 da hannuna. Na ba da mashin ya yi mashin 70. Na ɗauki mutum na kai shi wanda zai samu lahiya tsakanin Birnin Kebbi da Sokoto sun yi mutum 200. Duk ɗan APC na ƙalubalance shi wanda a garinmu in yana yawa hito yaƙe ne goge wanga rekod da ni. Ɗan majalisa mai wanda a saman shaida ne.
To madalla, mun gode da wannan ziyara. Masu kallo dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma a wani lokacin sai ku tare mu domin jin ci gaban shirin ko kuma sabon shirin. A madadin wanda suka ba da gudunmawa har wannan shirin ya zo gare ku da kuma bakon namu na yau, ni Samira Ibrahim Bamali da na gabatar nake muku fata alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairinsa a koda yaushe ya kuma kawo mana dawwammamen zaman lafiya.